Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da wani rubutu da yake yawo, wani ya rubuta, wanda ban san waye shi ba, ban kuma tsaya na yi bincike akan dole sai na san waye shi ba saboda ƙarancin darajarsa, baya buƙatar a san waye shi. Sai dai rubutun ya yaɗu a kafafen sadarwa, musamman shafin Facebook, inda aka rubutun wani matashi wanda yake jingina kansa da tafiyar 'yan Kwankwasiyya bayan hukuncin da kotu ta yanke ta wato ɗaukaka ƙara game da zaɓen mai girma Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Hakan bai masa daɗi ba, sai ya fito yake cewa shi fa wannan Allah ma akwai shi kuwa, in ma ku akwai shi to ba adali ba ne ba, domin kuwa a kullum azzalumai su suke nasara a cewarsa.
Abin da ya rubuta cewa yi, saboda an ƙwace gwaninsa, cewa yi, ni fa imani na ya fara yin rauni, na fara tunanin anya kuwa Allah da muke bautawa gaskiya ne.
Malam Saminu Abdulkadir Yakasai, ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, ya tsokaci akan wannan mutum da rubutunsa, ya yi masa martani, ya yi masa nasiha, ya ja kunnensa, inda ya siffanta abubuwan da waɗannan matasa ke na cin mutuncin wasunsu da maganganu na shishigi da guluwi, da cewa su 'yan siyasar Kano, manya-manyan 'yan siyasar Kano guda biyu, Kwankwaso da Ganduje, su ne sila ta rikita siyasar Kano. A inda malam ya ce sun zo daga ƙauye, sun ɗauko salon siyasarsu ta ƙauye sun kawo birni, hakan ya janyo ruɗu a cikin matasa.
An yi hukunci shekaran jiya ko? An ce wani ba shi ya ci ba za a cire shi, kuma an ce wani wanda bai ci ba shi ne ya ci. Yara suke ta rubuce-rubuce a cikin Facebook, wallahi da yawa kafirci suke komawa. Na rantse muku da Allah. Dan haka kun ga ne muku nasiha, kai siyasa ka, kai jam'iyyar ka, kaso wanda zaka so, amma ko kar ka yadda ka fifita sansa akan yadda kake son Allah, akwai matsala. Duk wanda yake duba Facebook zai gani, dan da takaici abin ya dame ni fiye da kima. Zai ga wani bawan Allah shi yana goyon bayan gwamnan da aka ce za a kwacewa. Za ka ga ya sa sunansa Abubakar Sharif, za a ga hotonsa a gefe. Abin da ya rubuta cewa yi, saboda an ƙwace gwaninsa, cewa yi, ni fa imani na ya fara yin rauni, na fara tunanin anya kuwa Allah da muke bautawa gaskiya ne. A akwai abin da ya fi wannan muni, akwai abin da ya fi wannan muni. Afuwan, afuwan, idan kuma gaskiya ne, ma'ana idan Allah ɗin gaskiya ne, to gaskiya ba shi da adalci. Wallahi Allah, farkon fara kan nan ko Allah baka je da zuciyata ta mun ba, ƙarshe kasa kaiwa na yi, abin ya sa wuri na iya kaiwa. Mu Allah ya yi mana wata falala ta mun samu dama muna iya faɗa wa mutane suna saurara. To sai na ga idan ban daure na karanta ba, sai a ƙyale mutane ai ta shiga cikin irin wannan duhu ɗin. Sai ya ce shekara 4 kenan muna addu'a akan Allah ya bawa Abba Kabir Yusuf gwamna a Kano, amma kuma gashi har wasu azzalumai suna yin amfani da damar da suke da ita wajen ƙoƙarin ƙwace masa nasarar da ya samu. Shi wannan shine dalilin sa daren sai ɓaci ya ce Allah ba shi da adalci. To kaga bayan Allah a nan ku bani hankalinku. A nan mai isa ya wannan yaron gashi matashi ɗan musulmi ya samu kansa a wannan garari, ya yi sakaci, shaiɗan ya saka masa son wani abu da ya fi son Allah, shi sa har me kan wannan abin ya samu tasgaro, ya ga zai iya wa Allah ma irin wannan. To wannan babban kuskure ne. Waɗannan 'yan siyasa da kake gani, in gaya maka gaskiya, an kai baka san su ba, ni na san su. Ka gane? Duk 'yan siyasa nan da kake gani, mu na ƙasar nan, ka haɗe su gaba ɗaya duk ɗaya ne.
Wani ne ya fi wani ɗan dama-dama, amma duk da suke. Duk wanda ka ce a kansa za ka rasa imaninka, wallahi kai wa kanka. Yanzu ka lura da wani abu, da kasuwar buƙata za ta taso, kowanne cikin su ya zama yana son buƙatar, kuma su ga lallai lallai ba makawa buƙatar nan ba za ta samu ba sai sun haɗe haɗiya za su yi. Nawa aka yi? To na me? Na me? Don haka ina yi muku nasiha, ka so wanda kake so, ban ce maka laifi ba ne ba. Ka zaɓi wanda kake so ka zaɓa, ban ce maka laifi ba ne ba. Ka ji ba daɗi in an taɓa wanda kake so, ban ce maka laifi ba ne ba. Amma abin da nake gaya maka laifi ne, kada ka yadda kai wa ɗan siyasa san da zai sa kama ka saɓa Allah. Dan kaga wannan wallahi kafirci, kafirci, ai kafirci mai Allah, ai kafirci yayi. Eh, ai kafirci saboda me? Ai Alqur'ani ya gaya mana me isa Yahuda suka zama kafirai, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Duk wanda zai ce Allah ba adali ba ne ba, ya ɗauki sifar da ba ta Allah ba ya jingina masa. Shi kuma ya ɗauki sifa ba ta Allah ba a jingina masa, kafirci ne. Ai mun gane ko? To da haka da Allah, ƴan yara yaran nan, ku buga jam'iyyar ku yadda kuke so, ku ta siyasa ku, babu laifi. Kuma ka zaɓa ka darje yayi kyau, saboda a cikin su ɗin na gaya ma akan samu mai dama dama. Wani zaka ga yafi wani amfana al'umma. To kaga ka zaɓi wanda zai amfana al'umma yafi aika za ka bari wanda ba zai amfana ba ya zo. Amma duk sanda za ka yi wa ɗan siyasa, to ka mai da shi ƙasan kai, ba ma san Allah da ma'aiki ba, a'a, ka mai da shi ƙasan san iyayenka ma, kar ka daidaita da iyayenka ma, ƙasan san iyayenka ma. Tunda ana ta abubuwa malam, abin babu daɗi. Eh, babu daɗi, babu daɗi. Kuma gaskiya ni a yadda nake kallon abin, manyan 'yan siyasan nan guda biyu na Kano su suka ɓata mana siyasar Kano gaba ɗaya wallahi. Allah, kuma ni a guri na siyasa suke ta ƙauyanci, suka zo suna ta buga ƙauyancinsu a cikin gari, kuma abin yana shi mutane, 'ya'yan mutane suke ta rashin tarbiyya, ake ta rashin mutunci, a zagi wannan abu. Kowa duk shekarun mutum yanzu a ƙasar nan bai wuce matashi ɗan shekara 20 ya keta shi ba, ya zage shi, ya tsine mar, ya haba. Al'umma shi kenan, mu ba mu da na gaba kenan. Kuma kun san wani abin haushi da abin takaici, mu a analysis namu na 'yan jarida mun saka Najeriya a gaba, sai muka lura a mu gurin mu musulmi, mu 'yan arewa mu ne muke wannan. Yanzu a kudu babu yadda za ka sami 'yan kudu suna zagin manyan 'yan siyasar su. Ka je ka gani, ko a jaridan su ka duba, ko a rediyon su ka kama ka ji, ko a Facebook ɗin ka lura, wa ka ji yana zagin wani? Ka rabu da su, bakin su ɗaya. Mu ko mun ki kasa haɗe kai mu zama bakin mu ɗaya. 1999 aka dawo da siyasa. Obasanjo ya tsaya a jam'iyya daban, Olu Falae ya tsaya, ai mun tuna ko? Da yawa 'yan arewa suka marawa ɗaya baya, shikenan ya ci zaɓe. Yana cin zaɓe, da Olu Falae da Obasanjo duk menene? Yaraba ne. Manyan na jikin Olu Falae suka je suka same shi suka ce, mun gano matsaloli, kai ƙara kotu. A fusace Olu Falae juyo kalle su, ya buga musu harara, ya ce kai, duk matsalar da kuka gano, bai rabe ya ci zaɓe, bai rabe ya kai shi kotu, bayan mulki ya dama nan tafi kotu. Mun gane ko? Saboda me? Su sun san kansu, su sun san kansu, mu ku ba mu san kanmu ba. An zo an sa 'ya'yan mutane suna ta rashin kyautawa, ana ta lalata tarbiyya, har ma gashi dubi dubi dan Allah yanzu wannan kalmar ta dace. To da Allah ni ala basiratin, kun ji? Wannan shine dama nasihata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati. Allahumma rabbana atina.
To Allah saka malam da alkhairi bisa wannan nasiha da wannan faɗakarwa. Zan so in yi amfani da wannan damar wajen jan hankalin su mabiya 'yan siyasa. Kada ku ga waɗannan maganganu na malam cewa ya siffanta jagorinku da cewa sun zo daga ƙauye, hakan ya sa wasu ku su fito suna zagi ko cin mutunci ko zakarta. Saboda shi malami uba ne na al'umma. Malami yana da haƙƙin da zai faɗi duk abin da ya dace na yin gyara ga mutane. Wani lokaci amfani da uslubi mai sauƙi, wani lokacin ya amfani da kakkausan uslubi. Malamai magada annabawa ne. Malamai suna aiki ne irin na annabawa. Duk wanda ya ce zai adawa da su, to fa ya sani cewa kamar yana adawa da annabawa ne. Duk mai adawa da annabawa ko ya sani yana adawa ne kai tsaye da Allah subhanahu wa ta'ala. To amma game da shubhar shi wannan matashi wanda ya wannan magana, ba shakka shubha ce mai ƙarfi wacce take tasiri a zukatan mutane. Kar ku ɗauki shi wannan a matsayin dan jahili ne, bai san abin da yake ba. Wallahi wannan shubhar, kai kanka mai imani, Qur'ani ya ma ishara da ka nemi tsarin Allah daga ita wannan shubha.
Saboda shubha ce babba wacce ta zama fitina, kuma ya kamata a ce mu muna yawaita addu'a, muna neman tsarin Allah daga wannan shubha din, tare da yawaita istighfari, saboda zunubanmu suna iya tasiri akan mu, fitintunu irin waɗannan su yawa har hakan ya bayar ga wasu suna iya nema su rabu da imani. Idan muka duba cikin Alƙur'ani mai girma, cikin suratul Mumtahana, za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari na mutanen Annabi Ibrahim wanda ya umarce mu da mai koyi da su. Allah madaukakin sarki ke cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'a. Abun koyi mai kyau ya kasance tare da ku a cikin Annabi Ibrahim da waɗanda suka yi imani tare da shi, har zuwa ƙarshen aya. Aya da take bin ita, sai Allah ya ba mu labarin yadda suka yi addu'a, suka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul Hakim. Ya Ubangiji, la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, kada ka samu mu zama fitina ga kafirai. Ya Allah, ka gafarta mana, lalle kai ne mabuwayi mai hikima. Menene dalilin da yasa suke neman tsarin Allah da kada Allah ya sa su zama fitina ga kafirai? Wani zai iya cewa ta za a yi musulmi ya zama fitina? Kuma ma idan musulmi ya zama fitina ga kafiri, ai kamar haka aka faso, ma'ana musulmi zai rinjaye akan kafiri kenan. Wanda ayar ba haka take nufi ba. Ashaq Ibn Nasiruddin Sa'idi yana faɗi a cikin tafsirinsa cewa ma'anar la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, ya Allah kada ka mayar da mu, kada ka sa mu zama fitina ga kafirai, ma'ana kada ka ba kafirai nasara akan mu. Ya zama na cewa suna ta cin nasara akan mu, tare da mu ne akan gaskiya, amma kullum su suke nasara akan mu. Hakan zai sa mu zama fitina ga waɗannan kafirai ɗin, ta yadda waɗannan kafiran za su zaci cewa akan gaskiya suke, sai hakan ya hana su karɓar imani. To daga ranar da aka waye gari haka, to musulmai sun zama fitina ga kafirai. Ta aka yi musulmai suka zama fitina? Ta hanyar da kafiran ke zaluntar musulmai, amma kuma kullum kafiran ci gaba suke, musulman kuma Allah ya ƙyale su haka. Saboda ita wannan duniyar a wajen kafiri, a wajen Allah subhanahu wataala, duniya ce da bata kai fiffiken sauro daraja ba. Da ta kai fiffiken sauro daraja, to da kafiri bai sha makwaron ruwa ɗaya ba. To yanda zama ba ta da daraja, sai Allah ya iya jarraba mu'mini a cikin ta, tunda dama duniya kurkukun mu'mini ce, aljanna kafiri ce. Duniya gidan jarrabawa ne. Ya jarraba kafirai, ya jarraba mu'minai. Su kafirai aka jarrabe su ta hanyar ba su nasara, wanda hakan zai ruɗe su su zaci cewa akan gaskiya suke, sai su ki karɓar imani. Ƙarshe su mutu akan kafirci, su shiga wutar jahannama a rayuwar dindindin wacce ba ta ƙarewa. Su kuma mu'minai hakan zai zame musu jarrabawa, ta yadda watakila mumini ma ya zo ya riƙa kokonto a ransa, yana jin anya ba wancan ya fi ni gaskiya ba, ko kuma anya akan daidai nake. To saboda haka muna cikin wani lokaci na fitintunin da kai kanka mai imani kyautuwa ya ka riƙa neman tsarin Allah daga irin waɗannan shubuhohin. Misali na gaba shine Dajjal. An umarce mu da neman tsarin Allah daga fitinar Masihi Dajjal. Mecece fitinar Masihi Dajjal da aka umarce mu da neman tsarin Allah daga wannan fitina? Shine fitina irin wannan. Zai zo ya ta nasara, ya kashe ya raya. Kun bi shi, kun ga duniya ta same ku, kun kibinsa, kun ki imani da Dajjal, duniya ta guje muku. Ya je can ya ce shine Allah, ya musu ruwa, ya fita musu da tsirrai. Ya je can ya ce shine Allah, sun ki yarda da shi, su kuma kayan gonarsu sun lalace, dukiyarsu ta bi shi, dabbobinsu sun bi shi, ba su da komai, har sai waɗancan masu imanin sun da suna ce anya ba da gaske yake ba, shine Allah din. Kaga fitina kenan. To waccan fitinar ta Dujal da aka nemi mu nemi tsarin Allah daga ita, ita ce dai irin wannan fitina din da mutanen Annabi Ibrahim suke neman tsari kada Allah ya sa su mu'mine su zama fitina ga kafiran wannan lokaci, kamar yanda muminai za su zama fitina ga mabiya Masihi Dajjal da waɗanda za su yi ridda su bi Dujal daga cikin masu raunin imani. Da saboda in ka fahimci baƙin wannan ayar, za ka gane cewa ba ƙaramin hatsari muke ciki ba a wannan lokacin. Daidai da abin da shi wannan yaro ya fahimta, kusan abin da yake faruwa a yanzu, azzalumai suna nasara ta ko'ina. Ta ko'ina za ka ga azzalumai suna nasara. Kusan ka duba abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, irin zaluncin da ake wa Falastinawa. Hankali zai iya ba da tunanin cewa kyautuwa a ce an kifar da waɗanda suke waɗancan akan musulmai. Sannan za mu ga cewa ana cikin wani yanayi da musibu ba a jima ba suka dinga faɗa wasu ƙasashe na musulmai. Kaga duk wannan zai iya zama fitina ga masu raunin imani, ƙarshe mutum ya afka wata jahannama ba tare da ya sani ba. Haka za mu ga cewa a kullum waɗanda suke yin ta'addanci suna sha, kaji an ce an kashe mutum, wanda aka kashe ya tafi, shi kuma wanda yake son ba a kashe shi ba saboda rashin shari'a a yankin da muke, da wasu abubuwa makamantan waɗannan. Da yadda zaka ga cewa shugabanni ana ta jarraba mu da azzalumai, kullum su waɗannan azzaluman zatsi ne musu ake, ana ta musu muguwar addu'a, amma kamar ma wani ƙara lafiya suke, suna ƙara tsawon kwana. Za ka ga cewa a ƙasar mu an jarrabe mu da azzaluman shugabanni masu tsawon kwana, an jarrabe mu da azzaluman shugabanni masu tsawon kwana. Ba shakka duka wannan yana ɗaya daga cikin fitina. Fitina ce dan Ubangiji subhanahu wataala ya tantance ya bayyanar da masu imani daga masu kafirci. Wanda aka jarraba da irin wannan fitina bai yi imani ya jure ba, idan ya radda shi ya jiyo, dama bai biya ya Allah da komai ba, ba zai ƙara Allah da komai ba, daga nan gurin sai ya tafi wutar jahannama. Wannan rayuwa mai yankewa ce. Yanzu yanzu kake tare da mutum, an jima baya nan.
Shin saboda ita ne za ka kafircewa Allah subhanahu wataala bayan zama ne da ɗan taƙi a wannan lokacin? Da haka muna nasiha ga shi matashin da ya wancan rubutu, da farko ji tsoron Allah subhanahu wataala ya tuba. Domin ita kanta duniyar a bakka da ita, a kaddara an hore ma komai a ciki, wanda kake so din a siyasa ya zama shugaba ya baka komai. Shin wannan zai yanke ma talauci? Shin wannan zai hana ka kai rashin lafiya? Shin wannan zai kuɓutar da kai daga yin hatsarin mota? Shin wannan zai kuɓutar da kai daga dukkan musibu na rayuwa waɗanda suke faɗuwa cikin wannan duniya? Duka ba zai baka aminci ka rayu kamar kana aljanna ba a wannan duniya. Daga nan za ka gane cewa ba wajen jin daɗi ba ce. Ko da ba a jarabe ka ta nan ba, za a jarabe ka ta can. Za ka kada jarrabawar da ake maka ka ruɗu da ita wajen kafircewa Ubangijinka, domin su kansu kafiran da azzaliman in ba a jarrabe su a zahiri ta inda kake iya gani ba, ana jarrabar su ta gurare da dama. Wasu kuma haka Allah yake ƙyale su sai sun gawurta, ƙarshe sai Allah ya halakar da su. Fir'auna an ce ya yi kimanin shekaru 400 in ya inganta yana aikata ɓannarsa. Annabi Musa da ya addu'a sai dai bayan shekara 40 aka karɓa. Saboda Allah yana da hikima, yana da sunna, saboda duniya a wajen Allah ba komai bace. Saboda haka ku yi haƙuri, kada shaiɗan ya ruɗe ku da irin waɗannan abubuwa, mutum ya je ya ridda ya shigar da kansa wuta a banza. Tsakaninka da tashin alƙiyama mutuwa ce kawai. A yau ɗin nan idan ka mutu, tsakaninka da tashin alƙiyama wataƙila bai fi daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana ba. Wanda yake da rai shi yake ganin tsayin abin, amma kana mutuwa tazarar ba mai yawa bace. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce wanda ya mutu alƙiyama sa ta tashi. Saboda haka mu ta roƙon Ubangiji subhanahu wataala, mu yawaita addu'o'i waɗanda suke wanzar da mutum akan imani, su rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, irin su ainihin wato Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika da makamantansu. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon cikawa da imani, ya kare mu daga fitintunin wannan zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.